Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Yanzu yanzu an ga watan sallah a Saudiya, maganganun malamai game da sallar Idi in ta faɗo ranar Juma'a. Akalla an shafe shekaru kusan 4 zuwa 5 ana azumi 30 a duniya, lamarin da ya fara saka shakku a zukatun wasu musulmi, musamman kasancewa ba a saba ganin watan musulunci yana cika kwanaki 30 akai-akai ba. Hasali ma wasu malaman na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa azumi 30 ba. Amma bisa ga al'ada watan musulunci na kwanaki 29 ne ko 30 din. A wannan shekarar tun kafin lokacin duba watan dai, tuni masana ilimin falaki suke ta bayyana yiwuwar ganin watan a ranar Alhamis yau kenan, wanda kuma tuni sanarwar ta baza gari cewa Saudiya ita ta bayyana sai gobe Juma'a za a ga watan. Wani tudu wani gangare bayan wata sanarwa ta fara fita cewa Saudiya bata ga watan ba, sallah sai jibi Asabar, sai kuma ga wata sanarwar ta biyo baya cewa an ga watan a Saudiya, wanda wannan ya tabbatar da za a yi sallar idin karamar sallah a gobe Juma'a da yadda Allah. Sai dai wani abu da ya saka musulman duniya a rudu shine batun da wasu malaman ke yi na rashin wajibcin sallar Juma'a idan ta kama ranar Idi. Lamarin da ya kawo sabanin ra'ayoyi, wasu malaman na ganin ba sai an yi sallar Juma'a ba, yayin da wasu malaman ke ganin ai nafila ba ta kore farilla, dan haka ko da an yi sallar Idi sai an yi sallar Juma'a. Wasu kuma suna ganin in kai baka yi laifi ba, in kuma baka yi ba baka yi kuskure ba. Ga dai wasu daga bayanan malamai kan wannan lamari.
Saboda haka nan yanzu ne in aka na koma gida ba abin da zan yi sai bacci, ba kuma zan tashi ba sai la'asar, ba azahar ba juma'a. In wani ya ce akwai sai mu ce kawo gurin. Don al'asalu fil ibada at-tawaqquf, asalin ibada ka ja ka tsaya ba da kai ba sai an ce kai. Sai sa mai lanar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga mukallafi ba ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah, shin wajibi ne, shin musabi ne, shin sunna ne, shin an ce yayi. Saboda haka nan wanda ya ce za a yi azhar muna bin sa bashi. An fahimci wannan?
Ka ta jin abubuwa kala-kala. Yanzu jiya nake jin wani ina faɗa saboda kaga ai ga juma'a ta togo, watakila ana tunanin ai sallar juma'a. To suke bada fatawar cewa idan juma'a ta zo aka yi sallar idi ran juma'a, to babu juma'a ba azhar. Suna nan suna yadawa ba juma'a ba azhar. Ka ji karatun da abin da annabi ke faɗa a cikin hadisi cewa za a samu wasu sufahaul ahlami ko da sahul asnani, ga su shekarun su ƙanana, ga su kuma wawaye a tunani. Annabi ce za ka same su irin wayannan suna zantan muku abin da ba ku taɓa ji ba ku da iyayenku. Annabi ce to la iyyakum wa iyyahum, ba ku ba su, la yadhillunakum wa la yaftununakum, kasu cutar da ku, kasu fitance ku. Yanzu wannan fatawa yaushe ka taɓa zanta irin wannan abu? Yanzu ba mu da malamai duka ba su karatu ba, duk ba san abubuwan da yake faruwa, sai za a zo sabon karatu. Saboda haka wannan babban hatsari ne. Ran juma'a idan aka zo aka sallar juma'a ya sallar idi, babu abin da ta hana a je sallar juma'a. Wannan shine abin da magabata suka taba kansa, kuma shine abin da ya tabbata a cikin hadisi Muslim ya rawaito daga Zaid dan Arqam. Aka tambayi Zaidu, aka ce Zaidu, ka halarci sallar juma'a da idi tare da manzo Allah? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce to ya aka yi? Yace annabi ya fito ya sallar idi, ya kuma sake fitowa ya sallar juma'a. To kuma mutum ya ce maka annabi ke bi, ka rasa wani annabi ke bi. Kuma shi kansa hadisin da aka ce an samu wannan rangwamen a cikinsa, annabi ya ce idan juma'a ta yi a yau gashi juma'a kuma gashi an idi, sai ce to amma wanda iso ya fito juma'a ya fito, amma sai ce wa inna mujammi'una, amma mu za mu yi sallar ta juma'a. To yanzu a ce yau ga wani abu ya faru, annabi yayi wani yayi abu daban, kai kuma ka ce ba na annabin zaka yi ba, sannan ka ce kai mai bin sunna annabi ne.
Kuma yana tambaya akan sallar idi idan ta haɗu da juma'a. Idan sallar idi ta haɗu da juma'a, wajabcin juma'a ya faɗi kamar yadda hadisi ya nuna. Wato mutum yana da zaɓi ya zauna gida ya azhar, kuma in ya samu dama ya je masallaci kuma ya juma'a. To sai dai ciki wanne ya fi? Manzan Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce wanda ya ga dama ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan za mu ya zauna gida ya azhar ba sai ya je juma'a ba, wanda ya ga dama ya tafi juma'a, sai ce fa inna mujammi'una, amma mu kan za mu tafi juma'a. Ma'ana in ka zauna gida baka yi laifi ba, amma idan ka je ya fi, akwai fifiko na lada. Idan mutum bai je ba, ba a tuhumarsa dan me baka je juma'a ba, in dai ranar idi ne. Idi in ya ci karo da juma'a, wannan shine hukunci.
Wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya, kowaye ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya, ya rage shi kuma wanne iri ne oho.
Amma dai ita gaskiya gaskiya ce. To sai muka samu ƙudama'u daga cikin malaman salaf, alhamdulillah a haka suke, ma'ana mun dace da ikon Allah da abin da suke a kai. Domin al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi da Imamu Ahmad sun ruwaito hadisi ingantacce cewa sahabi Abdullahi dan Zubair, wanda kowa ya san babu shiri tsakanin su Abdullahi ibn Zubair da ƙungiyar Sayyidina Ali sakamakon duk waɗancan yaƙoƙi da suka yi tare shi. Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas kuma kowa ya san cewa magoyin bayan Sayyidina Aliyu ne. To Abdullahi ibn Zubair yana khalifan musulmi a Makka, ranar Idi ta yi daidai da ranar Juma'a. To me ya faru? Abdullahi bin Zubair da ya yi sallar Idi da safe da hantsi kenan, bai fito ya yi sallar Juma'a ba sai sallar la'asar. Wannan abu sai ya girgiza duniyar fiƙihu, sai aka yi ta surutu tun da khalifa ne na musulmi. Labari sai ya tafi har ya kai wa manyan malamai na ƙungiyar Sayyidina Ali, su ne su Ibn Abbasin. Amma da aka je ba da labarin wani abu da zai baka sha'awa, sai aka ce ‘yan uwanku da ke Makka, dan ‘yan uwansu ne tunda sahabbai ne, rikicin bai yanke ‘yan uwantaka ba, ‘yan uwanku da ke Makka sallar Idi ta kama ranar Juma'a, da suka hau idin ba su sake yin kuma sallar Juma'a ba sai kuma la'asar suka yi. Menene jawabin Abdullahi dan Abbas? Sai ce sun dace da sunna. Amma fa ba ƙungiyarsu ɗaya ba, faɗa ake da juna, faɗan da ana neman rayuwar juna a kashe ne. Amma sai ce sun dace da sunna. Sannan hadisin Bukhari yana nan cikin Sahihul Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu fadli Muawiya radiyallahu anhu. Aka zo aka ce wa Abdullahi dan Abbasin Muawiya yana sallar witiri raka'a ɗaya, sai ce ya dace da sunna, sai ce domin malamin fiqhu ne, ya ce kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba sa ga maciji, neman juna ake a kashe juna. Tsakani da Allah, Ahlus sunna kun samu wannan tarbiyyar? Ba ai ba. Sai zama kawai magana ce duk wanda ya faɗe ta in dai ba cikin ku yake ba, kawai sai a ce jahilin banza maƙaryaci. Ba haka ba ne jama'a, ba haka ba ne. Ilimi yana da daraja, ilimi yana da daraja. Kuma duk inda kaga Allah ya aje shi, Allah yana da wata manufa akan aje shi a wannan wurin. To ka girmama ilimi, domin ilimin siffa ce daga cikin siffofin Allah. In ya ɗauka ya ba wani bawa nashi kowane.
Ai yanayin zamani ne dai kawai da izo da ake ta yin abubuwa. Su makarantu a musulunci siffarsu da kuma kirarinsu da ƙimarsu shine nutsuwa. Abu Hanifa abin da suke cewa an same shi wajen nahu shekan wa ƙora, dattijo ne mai nutsuwa, karatu nutsuwa yake buƙata. Wannan abin da ya faru zamanin Annabi alaihi salam, don da ya faru zamanin sana Usman radiyallahu anhu, ba masallatai da yawa a duniya a lokacin. Kusan banza masallacin Madina da na Makka, kusan wani masallacin guda ɗaya kawai ake da shi babba. To duk jama'a in za su yi sallar Idi Madina suke tahowa, sannan za su yi sallar Juma'a Madina suke tahowa. To mutum ya taho Madina ya ci kilomita 12, ya ci kilomita 20 tun asuba ya zo Madina, kuma an yi sallar Idi da hantsi, sannan ya sake komawa garinsu wannan tafiyar mai tsawo, sannan kuma ya taho sallar Juma'a, akwai mashakka. In kuma aka ce ya ci gaba da zama a garin Madina, ba shi da ‘yan uwa, ba shi da wani gida da zai zauna, sai ya takura har zuwa nan. Saboda ka annabar rahama da shari'a alaihi salam sai ce wanda dai ya sallar Idi in ya koma garinsu to ba sai ya dawo sallar Juma'a ba. Wannan shine abin da aka gina a kai. Amma ga gidanka ga sallar masallar Juma'a sai ka je. Wannan dalilin da yasa aka hana baka ciki. Karatu nutsuwa yake buƙata. Juma'a tana da abubuwanta, nisa ne a lokacin. Amma yanzu da duk an maida Juma'a ba irin wadda musulunci Tsara a ce tsakanin gidanku na masallaci da nisa baka tafi kai gumi, yasa shari'a ta ce ka shafa turare, ka tafiya kilomita 10, kilomita 12 ka zo masallaci. Saboda ka juma'a ma tana da ɗanɗano da ta zo kowa zai gane. Manzo ko ne yana ƙofar gidansa kurin da an yi da sallah sai fito daga shagon sai yadda shimfiɗa ya sallah. Wani ɗanɗano juma'a take da shi da wannan? Amma in an yi ta yi, amma dai tsarinta da yadda ake so na musulunci dai an karya shi. Shi ne wanda dai ya gaba za shi ba ya sha ruwansa, wanda ya gaza shi ruwansa. In ya ɗauki wannan ya ce shi tun da hukuncin ne ya jaza shi ga kowa da kowa, shi kenan fahimtarsa ce haka. Wanda kuma ya ce a'a, in yana kusa na masallaci za shi ma fahimtarsa ce, shi kenan. Ba muhallin za musulmi za su dinga gwangwama numfashi suna rigima har gaba da ƙiyayya ta shiga ciki ba. A samu ɓaraka tsakanin musulmi, ƙiya musulunci samu hanya wadda za su dinga dara mu don yanzu ake ta yi shine. Amin.
In an samu idi ya zo ya dace da ranar Juma'a, to musulmai suna da taruwa guda biyu. Taruwan idi wanda ake yin shi shekara-shekara, wato Idul Fitr, sannan kuma a haɗuwa na sallar Juma'a. Kowace ibada ce daban ba tare da an haɗa ta da wata ba.
Irin wannan abu ya taɓa faruwa zamanin manzo Allah. Abinda annabi ya yi shine ya yi idin kuma ya je masallaci ya gabatar da sallar Juma'a. A lokacin da aka yi sallar idi ya ce yau ne sallar idi, saboda haka mun yi idi game da sallar Juma'a, kuma duk wanda yake so to ya yi sallar Juma'a, amma mu dai za mu yi sallar Juma'a ɗin.
Sai dai waɗanda yake Juma'a bata wajaba a kansu ba, wanda suke mutanen ƙauye, mutanen nesa, kamar yadda mutanen al'awali ko al'aliya na Madina wanda suke sun zo sallar idi, domin sallar idi shekara-shekara ake yin ta, suka bar ƙauyukansu suka zo Madina domin su halarci sallar idi wanda ke bikin musulmi ne. To wayannan an ba su rangwame cewa kada su yi zo sallar Juma'a in sun idi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinmu.
Saboda haka babban abin da ya kamata shine mutane su daure su yi sallar idin kuma su yi sallar Juma'a. Wannan shine abin da ya kamata. Akwai magana mai raunin gaske kuma cewa idan mutum ya yi sallar idi ranar da Juma'a ta haɗu da idi, to shikenan in dai ya yi sallar idi da Juma'a da azahar ɗin da sun faɗi. Amma wannan magana ce malamai kaɗan ne suka faɗi ta, magana ce mai matuƙar rauni.
Ba ɗauke musu sallar azahar ba, saboda haka ba a kiyasi akan wannan, akan yadda muka ji wayansu suna ba da fatawa a cewa wanda ya zo sallan idi kada ya zo Juma'a. Wannan fatawa kuskure ce. Sai dai kuma in ya zama wani lalura ko na tafiya ko wani abu ya zama dole dole tilas sai mutum ya bar wani abu daga cikinsu, to wannan dan dalilin da ya bari. Misali mutum tafiya ta kama shi ran idi, bayan ya sako idi sai tafiya ta kama shi, to nan azahar ta same shi domin matafi baya Juma'a. Ko kuwa mutum yana tafiya ya iso gari daidai lokacin Juma'a amma bai samu ya idi ba, to Juma'a ta wajaba a kan shi ya yi sallar Juma'a. Ranar sallah tana farawa daga ketowar alfijiri, lokacin ya wajaba a musulmi ya fitar da zakatul fitr. Wannan zakatul fitr zakka ce wadda ake fitarwa ga kowane musulmi, babba da ƙarami, namiji da mace, ‘yantacce da bawa. Duk dai wani mutum mai rai a wannan lokacin in alfijir ya keto, to ta wajaba kan shi a fitar mishi sa'i ɗaya. Wannan sa'i ɗaya ko shine mudun nabi guda 4. A fitar mishi daga abinci wanda ya fi mafi rinjaye a wannan garin da suke.
Idan ya je masallacin idi ba a yin nafila, sai ya zauna ya saurari liman a yi sallolin nan raka'a biyu, sannan kuma ya ci gaba da zama yana sauraron liman, wato yana sauraron huɗubar liman. To idan aka gama huɗuba kuma sai ya zaɓi wata hanya ya bambanta ta hanyar ta bambanta da hanyar da ya bi wajen tafiya, wato ya saba hanya. Yin haka yana da kyau, sunna ne na manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Sannan kuma a ziyarci 'yan uwa da abokan arziki.
Wanda ba za a iya ziyartar su ba, a kira su ta waya saboda suna da nisa, a gaida su. Sannan kuma yana da kyau a ziyarci asibiti, a ziyarci gidajen yari. Sannan yana da kyau a kaiwa 'yan uwa da suke asibiti da gidajen yari abubuwan jin daɗi kamar abinci da sauransu a wannan rana, domin su ma su yi sallah cikin farin ciki.
Yana da kyau ya kasance an ci abinci kafin a tafi masallaci, wato wurin sallah.
Ga wanda zai tafi idi shine ya fara cin dabino, ya ci dabino wutiri, ma'ana lambar da biyu ba za ta iya rabawa ba, wato ko ɗaya.